Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin ɓawon ruman da kuma yadda za a yi amfani da shi domin a magance wasu matsaloli a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Mun san idan mutum shekarun shi suka ɗan ja ko kuma ya kasance yana yawan yin ayyuka da yawa, to misali zai ke fama da ciwon jiki ne, ciwon gaɓoɓi da dai sauran matsaloli haka irin waɗannan. To insha Allahu ga wannan hanya da za mu faɗa wanda in dai mutum ya yi amfani da ita zai samu sauƙi a waɗannan matsalolin. Ciwon gaɓoɓin shi zai ragu, ciwon jiki duka zai ragu. Misali kakanka ne ko kakanki ne ko kuma babanku ne ko babanki ne ko babanka ne haka, ko kuma dai wani naka yaya ne, ɗan uwa ne haka, to ya ɗan manyanta kuma yana fama da matsalolin ciwon jiki, ciwon gaɓoɓi. To insha Allahu ga wannan hanya sai a gwada domin ya zama na an yi masa amfani da ita, wanda insha Allahu abin da ake buƙata ga mutum idan zai yi magani yaƙini. Wannan yaƙinin ma wani lokacin shi Allah yake duba sai ya magance wa mutum matsala. Kamar yadda Hausawa suke cewa tsafi gaskiyar mai shi ba, to wannan yaƙinin shi yake taimakawa wasu, yake taimakawa wajen ya zama na magani. Kamar Allah an ce shi ma Allah an ce zuciya yake duba ba, la yanzuru ila suwarikum walakin innama yanzuru ila qulubikum. Allah baya duba ayyukanku da surorinku, yana duba da dukiyoyinku, yana duba zuciyoyinku ne. Allah yana duba zuciyarka, in kayi abu da kyakkyawar zuciya kuma kayi domin shi, shikenan sai ya baka lada. In kuma to haka magani ma za ka yi da yaƙini, za ka yi domin Allah ya warkar da kai, to sai Allah ya warkar da kai. To insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana akan wannan matsalolin ne. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu idan kuna da mai wannan matsala ɗin, ko kuma kina da wannan matsalan, ko kana da, ko kuma kana so ka taimaka wa wani, to ɓawon ruman za a nema. Idan aka nemi ɓawon ruman masu kyau, to sai ya zamana wannan ɓawon ruman ɗin sai ana tafasa shayi da shi, ana ba wannan mai wannan matsalar yana yawan sha. Za a iya misali kullum da daddare a bashi wannan. Abin da ya sa ma wani lokacin ake so mutum ya amfani da magani da daddare, lokacin ne zaka kwanta, ba wani abu za ka yi ba, hutawa za ka yi. To a wannan hutun da za ka yi sai zamana jikinka ya amfana da wannan abin da ka sha na domin ya ba wannan maganin haka. To shi yasa ake so a yi amfani da irin wannan. To shi dai idan mutum yana fama da matsalar ciwon gaɓoɓi, ciwon jiki, musamman wanda shekarunsa suka ɗan ja, to insha Allahu za su iya amfani da wannan. Suna yin shayin ɓawon ruman, in dai suna yin shayin ɓawon ruman suna sha, to insha Allahu za su samu sauƙi kuma za su samu waraka a wannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.